Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da kowa daidai wannan lokaci. Sannunmu da jimirin sauraro, ga mu tafi cikin wannan littafi mai suna 'Yar Basaja.
Shiru Farfesa Zarfa'u ta yi na yin daƙiƙu, sai kuma ta ce, "Amma dai yau za a sallame ka ba?" "A'a." "To sai yaushe?" "Ni ma ban sani ba tukunna," ya faɗa domin ji yake kamar kar ya bar asibitin, bayan kuma ya fi kowa ƙosawa da a sallame shi. "Wannan na menene?" Farfesa ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaukar ATM ɗin da ya faɗi ba tare da Aliyu ya gani ba. Da sauri ya ɗauka yana amsa mata da faɗin, "Ba komai." Kallonsa ta ya nutse da kuma alamar tambaya. Sarai ya fahimta, sai ya ɗage ƙafa yana ɗan murmushin da bai san ya fito bai ce, "Oh, Mom, it is nothing serious ba." Jinjina kai Farfesa ta yi tana miƙewa tsaye tare kuma da kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. A ɓangaren Umul, ko da ta je police station ɗin, sai da ta yi musu bayanin komai bayan ta sanar da su dalilin da ya kai ta na shigar ƙarar ɓatan mahaifiyarta. Daga ƙarshe ta ba su hoton mahaifiyar nata, sannan ta wuce gida. Zuwa lokacin ko an yi sallar isha'i, saboda haka a gaje ta ƙarasa gidan. Wani bugu mai ƙarfi zuciyarta ta yi lokacin da ta shiga gidan ta ido huɗu da motocin Dad, da hakan ke nufin ya dawo. Ajiyar zuciya ta sauke na rashin sanin abin da zai biyo baya, da sa ƙafa cikin falon bakin ta ɗauke da sallama. In ba ku manta ba masu sauraro, a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Juliet, Osborne, Jonah, Juju tsaitsaye suke kusan su uku cikin ofis ɗin, da alama tattaunawa za su yi mai muhimmanci kuma da wanda suke jiran ƙarasowarsa. Kallon agogon hannunsa Anthony ya yi yana ɗan girgiza kai, sai dai bai kai ga furta komai ba aka turo glass door ɗin ofis ɗin. Kyakkyawar matashiyar budurwar da akalla za ta kai shekaru 20 ta bayyana sanye cikin doguwar riga ƙirar kamfanin Prada, sai shoe da bag ɗinta kuma ƙirar kamfanin su daban, kuma launin shigar nata brown ne mai ɗan haske. Ba komai a kanta sai ɗan mayafin da ta yafa, sai dai kaso mafi yawa na dogon gashin kanta a waje yake. Kyakkyawar fuskarta wadace da kwalliya sama-sama, ga ɗan lips ɗinta launin ja. Ƙarasa shiga ofis ɗin ta yi lokacin da ta nemi izinin shiga. Anthony ya bata. Ta ƙarasa shiga ciki tana zare glasses da ke fuskarta. Kyawawan manyan idanun da suka bayyana tar da su. Limshes take cikin taku ɗaiɗai ta ƙarasa ta zauna, sannan cikin daddaɗan muryarta mai sanyi bayan ta zauna ɗin ta furta, "Apologies for keeping you waiting." Anthony ya saurin faɗin, "No biggie." Ta ɗan yi murmushi. "Juliet, as known as Juju, right?" Ɗaya daga cikin sauran mazan da ke ofis ɗin ya faɗa yana ɗan jan sunan, idanunsa ƙura akan ta yana kallon zallar kyau. "Hi, it is me. Just call me Juju, okay? I'm so about Juliet." "Okay, Miss Juju. Pleasure to meet you." Ya sake faɗa yana ƙoƙarin miƙa mata hannu duk da akwai tazara daga inda yake tsaye zuwa inda take zaune. "Me too." Faɗa a taƙaice ba tare da niyyar miƙa masa hannun ba. Anthony da ya san za a yi haka ya sa ya ɗan yi gyaran murya sannan ya furta, "Mr. Jethro, wannan ita ce Juju, wancan kuma Moses, su ne nake baka labari kuma za su yi wannan aikin da kyau domin ƙwararru ne, musamman ma Juju." Ya faɗa yana yi ma mutumin nuni da Juju da kuma ɗan saurayin da bai ce komai ba. "Okay, I see." Cewar mutumin da Anthony ya kira da Mr. Jethro. Anthony ya kalli Juju da saurayin da ya kira da Moses sannan ya ci gaba da faɗin, "Kamar da yadda na sanar da ku ne, cikin garin Kaduna shi guy da aikin naku ya kai kansa yake. Wannan kuma shine hotonsa. Suna Jalal Ubaidullah Tarauni, shekaru 28 sai." "Wait, what? Is he really a Muslim?" Juju ta faɗa tana miƙewa tsaye. "Yeah, he's Muslim. Is there an issue?" Anthony ya bata amsa shi ma yana miƙewa tsayen da ɗan mamaki. "I'm afraid I won't be able to take on this task. Will it be possible to assign it to someone else?" "No, please Juju, kar ki yi haka da ke, domin ke ce kika dace da wannan aikin. Ki faɗa min menene matsalar ki, ko aiki da musulmai ne ba kya son yi?" "Yes." Ya saurin bashi amsa tana sauke ajiyar zuciya. "Amma menene dalilin?" Anthony ya mata tambaya cikin kulawa. Ajiyar zuciya na nauya ta kuma saukewa, sai kuma ta kalle shi tana nazarin amsar da za ta bashi. Domin ita kanta bata san dalilin ba, a taƙaice ma dai bata da wani dalili kwakwara. Kawai dai abin da ta sani shine bata son tarayya kowace iri ce ta shiga tsakaninta da mutanen. Wataƙila hakan na faruwa ne dalilin yawan jan kunne da mahaifiyarta ke yi musu ita da sauran ƙannenta tun suna yara ne akan mutanen. Ta yi shine dalilinta na farko. Na biyu kuma ta yi saboda musulmi ne ya kaɗe mahaifinta da hakan ya sa silar ajalinsa har lahira. Ganin ta shiru ya sa Anthony ya ci gaba da faɗin, "Ki yarda da ni, a duk tsawon lokacin da muke irin wannan aikin ba a taɓa samun matsala ba, kuma ba za a sami yin yanzu ba. Daure ki karɓi aikin nan, kin ji Juju? Please kar ki bani kunya." Ya kai maganar yana ɗan cewa duk dan ta yadda, don kuwa ya sani muddin ba itan ba to ba za su samu mai ƙwarewar ta ba. Baya da haka ita ta dace da wannan aikin. Shiru ta yi na tsawon mintuna tana nazari don ba ta so a samu matsala, shi yasa ko menene za ta yi sai ta yi tunani a farko tukunna. Yayin da Anthony ya matsu ya ji amsar da za ta bashi. Shi kuwa Mr. Jethro ya fi kowa ƙosawa Sai dai har ya cire rai da za ta amsa, sai kuma ya ji ta ce "Okay." Murmushi duk suka yi da Antonia tare, sannan Antonia ya ƙara da faɗin, "Thank you, Juju, and zan turo miki da sauran bayanan ta WhatsApp, sai ki duba. Sai dai wani abu guda shine yau ɗin ne ya kamata wannan mission ɗin ya fara, saboda haka yau za ku tafi Abuja. Saboda haka yau za ku tafi Kaduna tare da Moses, don kusan tare za ku yi aikin, duk da dai nashi shine taimaka miki da wasu abubuwan da ba a rasa ba." Duk tattaunawar da suke cikin harshen Turanci ne, saboda haka wannan karon sai Juju ta furta "Shikenan, ba damuwa" cikin harshen Hausa. Ci gaba da tattaunawa suka yi akan yadda aikin nasu zai kasance. Wanda zuwa bayan wasu awanni Juju ita da Moses sun isa airport. Wanda zuwa bayan wasu awanni Juju ita da Moses sun isa airport da za su hau jirgi zuwa Kaduna. Kafin jirgin su ya tashi ne Anthony ya kira yake sanar da ita idan sun sauka akwai direban da zai ɗauke su ya kai su zuwa wurin wata, daga nan ita ce za ta kai su wurin Jalal Yu Tarauni ɗin. Sai da ya ƙare mata ƙarin bayani akan wane ne Yu Tarauni, sannan ta kashe wayar. Ba jimawa jirgin su ya tashi zuwa Kaduna. Awa guda da minti 20 jirgin su ya landing a filin saukar jirage na garin Kaduna. Daga nan direban da Anthony ya tanadar musu ne ya ɗauke su da kayan su zuwa hotel. A can ne Juju ta yi amfani da wannan damar da kuma basirarta a ɓangaren kwalliya ta yi ma fuskarta ɗan ubansun kwalliya irin na 'yan matan ƙauye sak. Ita kanta sai da ta yi murmushi lokacin da ta kalli fuskarta a madubi. Riga da zani ne ta saka, sai dai riga daban zani ma daban, haka kallabi. Sai dai fa an sha dambarwa kafin ta samu ta gama ɗaura zanin dan bata iya ba. Lokacin da ta kammala shiryawa, sai ta saka slippers, sannan ta ɗauki ƙullin kayanta da ta ware da kuma ɗan yaƙunannen gyale ta saka ta fita harabar hotel ɗin. Inda direba da shi ma Moses da ya canza nasa kamannin, sai dai ba shigar Hausawa ba. Wanda suke tsaye duk suka shiga mota domin ƙarasawa wurin matar da Anthony ya faɗa Juju, wato Dr. Waiba. A asibiti suka same ta, kasancewar lokacin ƙarfe 5 ne na yamma. Daga nan aikin direban da ya kawo su ya ƙare. Saboda haka ko da suka ƙarasa asibitin wurinta, Juju a matsayin wacce ta zo aikatau daga ƙauye kamar yadda Dr. Waiba ɗin ta nema, sai kuma Moses daga kudu a matsayin mai bawa flowers ruwa. Ko da suka yi ma Dr. Waiba bayani, dama an sanar da ita zuwan nasu, sai ta ɗauke su a mota zuwa gidan da za su yi aikin, wato gidan Jalal Yu Tarauni. Tafiyar minti 15 daga asibitin zuwa katafariyar anguwar da yake zaune ya ɗauke su. Wanda suka ƙarasa gidan, ba Moses ba, ita kanta Juju sai da ta yi santin gidan. Duk da ta saba ganin ƙerarru kuma haɗaɗɗun gidaje 'yan ubansu a kudu, sai dai wannan tsarin su da komai ya mugun tafiya da ita. Kasancewar ba daɗewa doktan za ta yi ba, yasa lokacin da suka wuce gate na biyu suka isa zuwa harabar gidan da ya gaji da ƙayatuwa, Dr. Waiba ta faka motar sannan ta fito ta nufi ciki. Juju da ta rungume ƙullin kayanta a ƙirji, ita da Moses suna take mata baya. Limshe ido Juju ta yi lokacin da ƙafafunta suka taka tattausan kafet ɗin da ke baje a ƙaton falon. Yayin da wani ƙamshi mai sanyi ya baƙunci hancinta, sai ta lamshe idonta tare da sauke su a kan ginin benen da ya rabu kashi biyu. Ɗaya ya right, ɗayan kuma ya left. "Ku jira ni a nan ko? Bari na shiga na kira Jalal ɗin," cewar Dr. Waiba. Duk suka jinjina mata kai, sannan ta nufi benen da ya left. Kalle-kalle kawai Moses yake yi cikin falon bakinsa a sake, don shi kamar wannan ne karonsa na farko a aiki irin wannan, kuma bai saba ganin ƙerarru kuma haɗaɗɗun gidaje ba irin wannan, sai dai ko a fim. Mamaki yake na irin haɗuwar gidan, har yana tunanin wai dama ana samun irin waɗannan tantsama-tantsaman gidajen a Najeriya kuma cikin garin Kaduna. Ita kuwa Juju cikin nutsuwa take ƙare ma komai na falon kallo, tana ƙiyasta adadin miliyoyin da aka kashe ma falon kanshi. Wata kyakkyawar ƙofa ce ta ja hankalinta, hakan ya sa bata san lokacin da ƙafafuwanta suka ja ta zuwa wurin ƙofar ba. Ta sa hannu tare da murɗe handle na window ɗin, ga mamakinta sai ƙofar ta buɗe, yayin da wani sassanyen ƙamshi na daban ya kuma bugun hancinta. Kusan suman tsaye ta yi lokacin da idanunta ya sauka a cikin ɗakin. "Ah, wow, wow," ta furta a hankali kuma a fili, tana zura ƙafar ta ciki. Sai taku ɗaya biyu zuwa a na ukun ne kamar an ce ta kalli bangon ɗakin da ke fuskantar ta, ai kuwa ta ga kamar bangon yana rabewa. Ta ɗan zaro ido tana ƙure kallon ta a wurin don ganin mai zai bayyana. Ga mamakin ta hanya ce, sai ga ƙofa ta bayyana a wurin. Sai dai bata kai ga tunanin komai ba, surar kyakkyawar halittar da ta sanya zuciyar Juju dakatawa da bugu na 'yan sakanni ya bayyana. Titi ta kasa motsawa, sai kawai ta fara ƙare masa kallo daga ƙasa zuwa sama. Ai wani uban ihun da ya firgita Jalal ta kuma kurmawa tare da ficewa da gudu daga ɗakin tana sakin ƙullin kayanta. Yayin da Jalal da a fara ma mamakin ganin mace a room ɗin ne ya kama sa, sai a lokacin da ta kurma ihu shi ma sai ya rikice, ya rufe kunnuwansa da duka tafukansa. Yana runtse ido sai da ta fita sannan ya fahimci dalilin ihun nata. Ai da sauri ya ƙarasa cikin jikin wani bango a ɗakin, da sauri ya danna wasu madannai, sai kuwa ƙofa ta bayyana, yayin da wacce ya fito daga cikinta ta koma bangon. Yayin da wacce ya fito daga cikinta ta koma bangonta, Yayin da wacce ya fito daga cikinta ta koma bangonta ya haɗe tamkar ƙofa bata taɓa bayyana ba a wurin. Cikin hanzari ya zura gajeren wando da singlet, sannan ya fito a fusace daga ɗakin. Sai kuma ya tsaya yana kallon Dr. Waiba da ihun Juju ya sa ta sako ƙasa a firgice tana tambayar ta abin da ya faru. Yayin da Juju ta buɗe idanunta da ta runtse, sai ko suka sauka akan Jalal wanda ya ƙaraso wurin. Saƙon kyakkyawar harara ya aika mata. Ta yi saurin kawar da kanta yayin da ta ji gabanta ya faɗi. "Anti?" Jalal ya furta da mamaki yana kallon Dr. Waiba. Murmushi ta ɗanyi lokacin da ta mayar da dubanta gare shi ta furta, "Au, shi ma kana ƙasa. Kenan kai ne ka tsorata ta ko? Who is she?" Ya faɗa ba tare da ya kula zancenta ba. Murmushi ta sake sannan ta ce, "Your new domestic staff." "What?" Ya faɗa a ɗan ƙyamace yana taɓe fuska da hakan ya mugun bawa Juju haushi. Sai ta kawar da kai tana ƙunƙuni, sarai ya lura da ita. "Yes, is everything okay?" "Yep," ya amsa ma dokta yana zama saman luxury sofa one seater tare da mayar da duban sa kan Dr. Waiba. "Dakata, daga ina kike?" Muryar nasa ya daki kunnen Ummul da ta zura kafarta da niyyar shiga falon. Da a ce a baya ne, waje za ta koma da gudu saboda da gaske muryarsa ma kaɗai tsoro take bata. Kallonsa ta yi tana ƙarasa shiga ciki ta furta, "Daga neman mahaifiyata da 'yar matarka ta buɗe ƙofa ta fita. Daga neman mahaifiyata da 'yar matarka ta buɗe ƙofa ta fita." "Mahaifiyarki?" Ya faɗa da ɗan alamar tambaya daga inda yake tsaye sanye cikin coat da wando. "Eh, Asma'u ba?" Ummul ta bashi amsa ganin sabon salon da ya ɓullo da shi, dan ta lura so yake nuna bai gane wa take nufi ba. Sai ta ga ya kama kansa da duk hannayensa kamar wanda ya tuna wani abu, sai kuma ya dube ta ya sake dubanta da ƙyar ya furta, "Okay, go to your room." Kamar za ta tambaya abin da ya same shi, sai kuma ta share tana cewa shi ɗin ma ai bai damu da ita da kuma mahaifiyarta ba. Za ta nufi ɗakinta da ke ƙasan ta hango Momi Raihana da aminiyarta Hajiya Sara suna sakowa. Bata bi ta kansu ba ta shige ciki. Sai dai ta so ta tsargu da irin kallon da suke binta da shi. "Alhaji Muktar Abdallah MA," Hajiya Sara ta furta. Ummul kuwa tana raɓe-raɓe ta ji an ce, "Dakata, daga ina kike?" Muryar Dadi ya daki kunnen Ummul da ta zura ƙafarta da niyyar shiga falon. Da a ce a baya ne, wace za ta koma da gudu saboda da gaske muryarsa ma kaɗai tsoro take bata. Kallon sa tai tana ƙara sa shiga ciki ta furta, "Daga neman mahaifiyata da 'yar matarka ta buɗe ƙofa ta fita." "Mahaifiyarki?" Ya faɗa da ɗan alamar tambaya daga inda yake tsaye sanye cikin coat da wando. "Eh, Asma'u ba?" Ummul ta bashi amsa. Ganin sabon salon da ya bullo da shi. In ta lura so yake nuna bai gane wa take nufi ba. Sai ta ga ya kama kansa da duk hannayensa kamar wanda ya tuna wani abu, sai kuma ya dube ta ya sake duban ta da ƙyar ya furta, "Okay, go to your room." Kamar za ta tambaya abin da ya same shi, sai kuma ta share tana cewa shi ɗin ma ai bai damu da ita da kuma mahaifiyarta ba. Za ta nufi ɗakinta da ke ƙasan ta hango Mami Raihana da Aminiya ta Hajiya Sara suna sakowa. Bata bi ta kansu ba ta shige ciki. Sai dai ta so ta tsargu da irin kallon da suke binta da shi. "Alhaji Muktar Abdullah MA," Hajiya Sara ta furta cikin salo lokacin da suka ƙarasa sakowa ƙasa wurin da Alhaji Muktar ke durƙushe ya riƙe kansa. Kallon ta yayi sannan ya mayar da dubansa kan Mami Raihana. Mamaki ne ɗan bayyana akan fuskarsa. Har ya buɗe baki kamar zai magana, sai kuma ya fasa. Da sauri ya haye stairs zuwa sama yana faman ƙwala kira da faɗin, "Husna, Ma'u, Asma'u!" Kallon juna Mami Raihana suka ita da Hajiya Sara, kowace tana zazzaro ido. "Wafi kamar Asma'u na ji Alhaji Muktar yana faɗi," Mami Raihana ta faɗa fuskarta tana nuna tashin hankali ƙarara. "Tabbas kuwa, yadda kika ji nima hakan na ji, lalle akwai ƙura. Raihana taki ta ƙare." Hajiya Sara ta rai hakan a ranta tana yar dariya. Sai dai kafin ta ba Mami Raihana amsa, Ummul ta fito tana ɗan zara ido. Daidai lokacin kuma Alhaji Muktar ya dawo ƙasa. Bai daina kuma kiran Asma'un ba. Hankali tashe su ma Rifatu da Rahina da ke ɗakunan su a sama suka biyo bayansa. Aiko yana hango Ummul ya yi matsayi ƙarasa zuwa wurin ta yana faɗin, "Asma'u, ke ce? Shine kina ji na ina ta kiran ki baki amsa min ba." Da kallon mamaki Ummul ta bi shi yayin da Rifa'atu da Rahina suka bi shi da kallon zautacce. Ita kuwa Mami Raihana ɗaura hannu ta aka cikin tashin hankali dan ta san yau kuma ƙaryarta ta ƙare.
To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin karanto muku wannan littafi na Yar Basaja tare da ni na Valency Love and S&S ta cikin wannan tasha Sabuwar Mujalla. Nake mai kira da dana subscribing, a taɓa liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Nake mai cewa bisalam.